Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Ai Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ya za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Amma dai ba a wasa da farar gona. Dan idan ta zube, aiki ya riga ya tsaya, sai dai a koma gida.
Kin yi karin magana a bakin ki. Na fuskanci cewa idan na tsaya a nan gurin kin dinga kawo su kenan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, zan zo ɗaukar darasi.
Sai ka zo. Sai an jima.
Allah a gaishe su a ciki.
Menene ne Shafa? Lafiya? Lafiya Shafa? Ke menene? Wani mutum ne da motar shi da baƙaƙen kaya. Ba a taɓa komai nashi ba amma an kashe shi. Umma. Tasnim!
Tasnim, ki dangana al'amuranki ga Allah. Saboda Allah yana bayan mai haƙuri. Idan kika yi haƙuri, komai zai yi daidai. Insha Allahu, mu kuma za mu taya ki da addu'a.
Domin wannan shine jarabawar taki da Allah ya nufe ki da samunsa. Mu kuma za mu taya ki da addu'a in Allah ya yarda. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Su kuma waɗanda suka mutu Allah ya ji kansu. Allah ya sa sun huta. Ki yi haƙuri.
Ai wallahi kin san Allah, jina nake kawai kamar in yi tsuntsu kawai in ganna a Maiduguri, ko kuma a'a in rufe ido kawai in ganna ga ni ga ki muna ɗan tattaunawa ana ɗan zance masu daɗi.
Kai ka so, inda dan ta ni ce da tuni ka daɗe da tsufa a gabana. Ba wani daɗin bakin da za ka min, na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba.
To tsaya ki ji, kwantar da hankalinki, tsaya an zo daidai gurin. Dama kira ne in gaya miki cewa gobe insha Allah da sassafe in Allah da zan kamo hanya.
To Allah ya sa. Ina fatan inna ta amince ka tafi ka barta ka zo gurina.
A'a, ai ta inna ba matsala ba ce ai. Ai ba ta da wani wahalan sha'ani. Gaba ɗaya na riga na gama tsara yadda zan yi in bullo mata ta yarda. Kuma na gaya miki da a garin nan kike tuntuna ai da kun daɗe da sabawa da ke da ita ai. Ai ba ta da matsala ai. Ina gaya mata kawai gobe zan kamo hanya in taho.
To baka isa ba wallahi. Domin ba yanda za a yi ka kama ka tafi can garin inda baka san kowa ba, kai ma ba a san ka ba, ka tafi Maiduguri ba a san ka ba. To ai Umar, ka riga ka shuka a idon makwarwa. Idan za ka cire makahon son da ke cikin zuciyarka to ka cire, domin na gaya maka.
Na, tsaya ki ji mana. Na. Dan Allah in nake haƙuri. Na gaya miki ba kutu-kutu ba zan wuce kwana 2 ba. Kuma na riga na yi alƙawari, kin ga ba kyau mutum ya alƙawari kuma ya karya.
Haka kawai Umar za ka tashi ka kama hanya ka tafi ba tare da izinina ko umarnina ba? A matsayina na mahaifiyarka? Ka san dai Amina ya mace ce. Amina za ta iya kulawa da gidan nan kamar yadda kake kulawa da ni? Kuma ka san halin da nake ciki.
Haka ne, haka ne na. Amma a haƙuri za ki wallahi na. Na san dai maganin ki ai da ɗan sauran shi ko?
Wanda ya rage zai iya kaiwa kwana 3. Shi yasa ba na son idan ka yi tafiyan nan ka wuce kwana 2 ba tare da ka dawo ba. Domin ka san irin matsalan da nake ɗauke da shi. Kuma idan kana kusa da ni zan fi samun kwanciyar hankali.
Kin ga dai ba abin da zai gagara insha Allah. Wannan za ki ɗan yi amfani da shi saboda sayan magungunan ki. Amma dai ai haƙuri dai. Ita ma Amina ai yau ko gobe da za ta dawo na sani insha Allah. In Allah da.
Haka ne.
Ya ina wayar ki?
Ah. Waya in gaya maka ni ban ma tun da ba caji yanzu haka ban ma san inda na ajiye shi ba.
Na ban da ke. Ai da kin gaya min sai in tafi ko maƙota ne in ji a miki cajin wayan. Kin ga na tafi da shi za mu rinka ɗan magana jifa jifa.
Kai, yaran zamani kenan. Ku dai ku ga dai waya akwai caji. To in Allah ya yarda zan ba da ai caji. Na gode, Allah saka da alheri.
Amin.
Ina fata dai ka samu masauki.
A wannan ba matsala ba ne, ai da yake namiji ne da ko akan titi zan kwana.
Shikenan. Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah kiyaye hanya.
Amin amin.
Allah ya kai ka lafiya.
Amin.
Allah ya tsare.
Ai ina gaya miki, na faɗa ma Umma kuma ta amince ta yarda in taho. Ai ina gaya miki yau ko bacci ba zan yi ba. Ko bacci ba zan yi ba. Allah Allah nake ko gari ya waye. Haka zan zauna ido na biyu yau ranar jajibere.
Zai fi kyau ka kwanta ka yi bacci. Maiduguri fa ba kusa ba ce.
Haka kike gani ke? To ai bari ki ji. Yau wannan dare ne da ya ƙunshi abubuwa guda uku. Na farko neman yardar Allah. Na biyu kuma neman nasara akan wannan tafiyar. Na uku kuwa jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Umma ta amince a yi wannan tafiya.
Maiduguri, Maiduguri. Ya malam Maiduguri ne. Ya Maiduguri ko? Maiduguri, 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 Maiduguri. Ya Maiduguri ne, Maiduguri. Maiduguri, Maiduguri, Maiduguri. Ya Maiduguri ne, Maiduguri, Maiduguri. Maiduguri ne, Maiduguri, Maiduguri, Maiduguri. Maiduguri ne, Maiduguri, Maiduguri. Maiduguri ne, Maiduguri, Maiduguri, Maiduguri.
Lafiya malam, ka zo ka sani a gaba sai kallo na kake yi?
Maiduguri, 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 Maiduguri. Maiduguri, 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 Maiduguri.
Ai wato shi kallo na farko idan kika ga an yi ana ƙoƙari. To wai ko mutuwa aka miki ne a Maiduguri? Amma kina da ƴan uwa kuwa a can Maiduguri? Ko dai tilasta miki aka yi ne ba irin ba kya so ɗin nan aka tilasta miki dole dole sai kin tafi. Kin san ya kamata in san gaba ɗaya abubuwan da yake damun ki saboda in san ta ina zan bi in taimaka miki.
Wallahi wallahi tambayoyin ka sun min yawa a kaina. Wallahi ba na buƙatar tambayoyin nan da kake. Wa ya gaya maka ina neman taimako? Ina da kowa, ina da komai a nan. Sai dai in kai ne kake buƙatar taimako, zan iya taimaka maka. In baka masauki, in baka wurin kwanciya, in ba kai har da kuɗin mota ma in ka rasa. Har guzurinka idan ya ƙare, duk abin da kake so da zaka iya gaya min sai in saka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi an zo daidai gurin. Wallahi kamar dama kin san bani da kowa a Maiduguri, ba wanda na sani. Dama wani abokina ne zan je gurin shi, kin ga idan ban same shi ba shikenan ta faɗi sha na tsinci dami a kale.
To wa ya ce maka da gaske nake? Haka kawai ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, kawai sai in zo in ɗauke ka in baka masauki. Yadda duniyar nan ta ɓaci, babu gaskiya a cikin ta. Kawai sai in ɗauke ka in tafi da kai, to ka canza tunani. Babu wani masauki da zan baka, kowa tashi shi ka canza tunani.
Ya Allah, ina ganin ki kamar za ki yi imani. To sai da kika daki ruwan ciki na kika gane halin da nake ciki kuma kike nema ki zuƙe. Ke baki damu da sanin cewa wani irin hali zan shiga ba idan na rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da na rasa. Hello? Ga mu nan mun shiga mota yanzu haka a tasha. Any moment from now za mu taso insha Allah. To na gode, na gode ƙwarai da gaske.
Shiga ciki dan Allah, ni ba na son su.
Sai sai riƙe baki.
To matso matso.
Matso in je ina ka damu in matso, matso in maka ni.
Ah. Ai shiru, wai yaro ya ga kara. Sai ba na yanku.
Masu kusa sunan.
Na rubuta ba. Ladies first. Zai wallahi, haka sunan yake.
Ya haka sunan yake, ka sani ne zaka ce min haka suna yake, ka ji mun mutum da azarbashi.
Shi ke.
Ai. Kamar
Ta kira ba kya ji ne?
Ina ci ina ɗan gobe.
Waya ta nake ne, ban ga waya ta ba, ina take? Ko tana gurin ki ne? Ba? Tun ɗazu nake ta neman waya na rasa inda yayi.
Umma, ki dai duba wayanki. Ni kwata-kwata yau ban taɓa miki waya ba. Maybe kin jefa shi cikin wani wajen dai.
Na duba duka ɗakin nan ban ga wayan nan ba. To, shi yasa ma na kira ki na ce ko wayata tana hannunki.
Kwata-kwata ni yau ban taɓa miki waya ba, amma bari in je in ɗauki waya na sai in miki flash.
Kaga abu kamar batan dabo? To ina wayan ya shige? Nan fa na ajiye waya amma kaga na neme shi sama da ƙasa na rasa. Ikon Allah.
In ji juya. Nan na aje waya na ba. Umma!
A'a.
Umma, shiga uku.
Ya aka ina ta jiran ki kuma ki zo ki kira min waya na je ki shiru.
Umma, ban ga waya na ba ni ma ba Umma, a nan fa na ajiye ba a nan fa.
Mene?
Umma, waya na. Umma, ba kuna na hanya, Umma, waya na.
Umma, Ba kuma wani ya shiga ɗaki na cikin nan tsakanin nan ba?
Ha? Me ya faru kuma a ɗakin? Ni ban ga kowa ya shiga ba.
Waya ta aka ɗauka.
Kai ma?
Shikenan. Na gane ka. Kana so ka ce gidanmu ba gidanku ba ne. Ko kana so ka ce min iyayena ba iyayenka ba ne ko? To wa za ka ji mu kunya?
Mai da wukar. Ni ba ma wannan ba. Ina gudun in zo ki kashe waya. Dan na lura wayar ki ba ta da tabbas.
Haba mana, ka daina wannan magana. Ai ko waya na ba caji. Zan sa layi na a wayan Umma. Na ringa waya har ka ƙaraso.
To na ji. Idan kuma wayar ce ta samu matsala fa, ko kika jefar da ita wani wajen? Dan na lura kina da sakaci. Wannan kusan shine karo na uku kenan da kike canza wayarki.
Dan Allah ka daina wannan maganan. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Oke, wato kenan ma lissafa wayoyin da na yi kake yi. Ni ma mutumin nan.
A, ba dole in lissafa wayoyin da kika fitar ba? To na ji. Amma dai duk da haka sai ke mun kwatance in case.
To shi kenan, baka da matsala. Da zaran ka zo tasha, ka kira ni zan zo in ɗauke ka. Har da Umma zan taho da yaya Nura. To baby, sai ka ƙaraso. Ina jiran ka fa, sai ka zo. Sai na tashi in yi sallah, za mu yi waya ina idan.
Ita ma nan waya ta muke nema.
Umma.
An ɗauke nata, an ɗauke min waya.
Wayo. Umma baku.
Gaskiya abin da mamaki. Yau da wadawa suka shigo gidan nan.
Ni ma ban sani ba, ina cikin ɗaki. Ina ɗan aiki, ita kuma tana nan tana wayannan 'yan gyare-gyaren.
To amma ina mai aikin nan naku take?
A'a, ka kai min haka. Kar ka ja min magana. Ya za a yarinya muna zaune ta sama da shekara 20 daidai da allura na bai taɓa ɓacewa ba, sai yau dan an kwashi waya kawai sai ka ce wani ina mai aiki? Ina ruwanta? Wannan ba ta da wani masaniya akan wannan al'amari. Yanzu gobe Litinin kowa ije ya tattara kayan shi ya je ya welcome back ɗin waya layin shi, in dai waya ne ba wani matsala ba ne.
Umma.
Na'am.
Na gama shirya komai, me ya kamata a yi ma bakon na shi?
Wannan ba magana na ba ne, wannan ke da Tasnim ne, ki je can ku karata ku san ita ta san me take so ta yi masa. Ba ni da wani magana tsakanina da shi da wannan al'amari.
Kinga, da dai kunun aya na so umma, amma dan Allah ki je ki mai koma menene kin ci. Ki je mana ha'a. Amma gaskiya Umma, wallahi duk wanda ya sace wayan nan Umma bai mun adalci ba wallahi.
Yanzu abin da nake saki shi, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. An jima sai a je tasha tunda kin san fuskarsa. A je a yi zaman jiransa, idan ya zo ai kin ga fuskarsa kin san shi, sai a ɗauko shi a taho da shi. Ba shi kenan ba magana ya ƙare? Kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri.
Kasara yau zuciya ta yau ɗimuwa, tarkon soyayya ya yi mini sarƙaƙiya, shi so ashe baya gushewa.
Da rai da rabo.
TN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. TN number you're trying to call is currently switched off. Please try.
Kamannin ta ban sani ba.
Kamar da gaske wai dan kola a gona. Me kuma ya faru ne na ga duk ka sare tun yanzu tun kafin a je ko ina?
Allah surutu na ne kare. Gaba ɗaya na riga na gama yin laushi ne kuma na riga na gama karaya da wannan tafiyar kwata-kwata wallahi.
A'a. To ai kowa ya tuba don wuya ba da maza. Haba maza, ashe baka da haƙuri ko kaɗan? Ya za a yi tun yanzu ka sare? A haba maza. Be a man.
Rabu da ni da Allah. Wallahi banda dai mun riga mun yi nisa. Da ina ga haƙura zan yi da tafiyar nan in koma gida.
Haba dan Allah.
Amma ni ko yanzu ko da na shiga garin nan to ƙarshen ta fa komin dare sai na juya na koma.
Haba dan Allah. Sai ka ce muna cizon ka a cikin garin namu? Ta ya za ka wuni a mota kuma ka ce yanzu za ka ɗauki hanya ka koma? Ai babu dalilin yin haka. Babu maganar ka juya. Yanda ka gaji a mota kuma yau sai ka ƙara juya da Allah ka yi haƙuri ka haƙura da tafiyar nan kawai mutumi na mu je gidanmu. In sauke ka, ka ci abinci, ka yi wanka, ka yi sallah, in ka huta bayan kwana 2 sai ka tafi.
Yan alkawari cikawa, ni dai zana riƙewa, ni da ke ba mu rabewa, ƙaunar ki ba ni sakewa. Alkawari na kaina da ke kaɗai.
Umma! Umma, dan Allah ki sauri, ni fa na shirya. Umma!
Lafiya na ganku haka? Me ya faru?
Sunana DSP AAR, wayannan kuma abokan aiki na. Zan muku wasu 'yan tambayoyi ne, musamman ke Tasnim.
Kaga, dan Allah in labai ka haƙuri. Wallahi yanzu muna da wani uzuri ne a gabanmu, amma muna dawowa za mu neme ka sai mu magana.
Aikin mu kamar yankan wuƙa ne, sha yanzu magani yanzu. Tamkar ɗa ne a cikin mahaifiyarsa, ko a haife shi ko kuma a fiddo shi. Dole sai an yi ɗaya a ciki. Ku zauna mai magana.
Umma, sai kwantar da hankalinki. Mu zauna mu saurare shi mu ji me yake tafe da shi. Kin ji ko? Zai gagara. Bismillah.
TN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. TN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Ba zan taɓa yin wasa da damar da Allah ya bani ba. Ka sa ni farin ciki a lokacin da nake cikin halin baƙin ciki. Don haka ba zan yi isa da janyo ka kusa da ni ba saboda a lokacin da nake cikin baƙin ciki ka sa ni farin ciki, don haka dole ne ni ma in jajirce in tsaya da kai a cikin wannan lokacin. Idan ba za ka damu ba, ina so ka bi ni mu je gidanmu saboda ba zan yi jinkiri wurin kai ka gidanmu a matsayin ɗan uwa ba.
Za ka je gidanmu saboda lokacin da ni ma nake buƙatar taimako ka bani farin ciki a lokacin da nake neman shi.
Yake ganin za ki yin gangancin ɗaukar mutum da ki sani ki kai shi gida? A cikin wannan yanayin da muke ciki na kowa bai yarda.
Ba zan yi tsoro wurin kai ka gidanmu ba. Duk da dai na ga zuciyarka kamar ta karaya.
Ko kaɗan, har yanzu jajirtacce ne. Amma dai kawai abin ne yana bani mamaki ganin yadda abubuwan suka faru. Wannan zan ce wulaƙanci ne ko zan ce rashin sanin darajar ɗan adam ne ko ko ce rashin sanin darajar baƙo hakan ya kasance.
To me yasa ka kasa yi wa abokinka uzuri akan haka? Ya kamata ka yi masa uzuri. Baka san dalilin da yasa hakan ba.
Ba za ki gane ba ne, ke dai kawai mu bar magana kawai.
Da rai da rabo zana yi ishewa, fasarar so zanyo domin kulawa, duk da cewa kamanninta ban sani ba. Yan alkawari cikawa.
Amma kafin fitan Aminu daga gidan nan, ba ki ga ko jin wani halamun ɓacin rai a tattare da shi ba?
A'a, ko kaɗan. Don gaskiya mun rabu da shi muna ma wasa da dariya har da ma alƙawarin cewa gobe zai dawo.
Okay. Lokacin da kuke tare da shi, babu wani wanda ya gan ku? Ina nufin ko da ake ba haka misali?
Gaskiya ba wanda ya gan mu.
Kin tabbata? Yanzu aka fara wasan. Za ku iya ganin mu a kowane lokaci.
Yawa ofisa, don Allah idan za ku sake zuwa ku sanar da mu. Saboda gaskiya idan uzuri na ya ƙara haɗuwa da naku, gaskiya ni ba zan saurare ku ba.
Mu zuwan mu kaman haɓo yake. Baya sallama, ballantana kawai kun kusa. Da warrant kawai muke amfani. Wannan shine ƙa'ida. Mu shiga duk inda muke so, ko da masu gun ba sa so. Sai mun ƙara zuwa. Assalamu
Ni wallahi na gode ma Allah ma da baƙo na bai zo ba.
Umma, me kuma ya faru? Me waɗannan 'yan sandan suka zo nema da yammacin nan?
Haka dai muka ji daga bakinsu cewa suka yi duk samarin Tasnim kashe su aka yi, sannan kuma suna zargin mutum guda. Ko kana da wata masaniya ne akan al'amarin?
No, Ni ma dai abin da nake tunani biri yayi kama da mutum. Amma ga wasu ka ɗaura alhakin kisan.
Ba su ɗora alhaki akan kowa, amma sun ce za su tsananta bincike kwakwara a kai. Har sai sun gano wanda ya aikata wannan aikin.
Umma, kayan kan tebur ɗin nan baƙon bai zo ba. A kwashe kayan zuwa anjima a girka mishi wani. Kunun ayan ya soma lalacewa. Ki je ki tattara gaba ɗaya ki kyautar da shi in ba ka ba kada ya lalace. Da wace hujja Umar zai yarda da ni bayan ya sha gargaɗi na akan sakaci da waya? La sarki, bai san kowa ba a nan. Ina zai kwana? A wane hali yake yanzu? Allah masani. Allah ka kare shi a duk inda yake. Allah ka haɗa fuskokinmu.
Idan kuma ba za mu haɗu ba, Allah ka mai da shi gida lafiya. Sarki Umaru na.
Ki kwantar da hankalinki. Idan ɗan uwanki ya zo sai mu tafi. Na san watakila yana wani uzuri ne shi yasa kika ji shi shiru. Shi ma ya tafi ya zama kamar wanda aka sai da shi.
Amma dai Umma fi sabilillahi Nura ya san muna da uzuri mai ƙarfi ko ina ya je ya zauna o.
Shi kanshi ma na san tun da yake yanzu bai da kwanciyar hankali. Ƙoƙarinsa da ya ga cewa ya dawo ya same mu ko? Ya haƙuri. A kin ga ɗan halas.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Yanzu muke magana ka ga sai ga ka.
Ƙanwata kenan. Ban san ran da zaki bar Umma ta huta ba. Kullum shagoman safe daban na yamma daban.
Ba dole ba saboda ka san ka min laifi ya Nura, ka san muna da uzuri, ka je ka yi zaman ka ai dole.
No, afuwan afuwan. Ni ma ba haka na so ba. Kin ma kin san ina son duk abin da ƙanwata take so. Kuma ina kishin ki. Kin ga ma ga wannan.
Waya.
To, sai ku je ku yi amfani tun da wayoyin ku duk ba. An ɗauke.
Saura layi.
Mu tashi mu je mu yi welcome back. Ni dama na riga na yi nawa.
Ku tashi mu je. Ya fi.
To ni dai gaskiya yanzu ban san inda SIM card ɗina yake ba. Amma idan muka dawo sai in duba don na duba ban gani ba.
Mu je. To a wuce mu je da shi mana. Za ki sake bari a ɗauke?
Mu je na je cikin mota sai in cire.
A gaskiya kin damu da baƙon nan naki. Kuma Allah ya ba mu masu kulawa da mu haka.
Amin, ni dai mu je gaskiya. Assalamu alaikum. Bismillah. Bismillah ka zauna. Ina zuwa.
Ma! Za ki shiga yana ciki. Wannan ne Faruk Umar.
Faruk ne a gidan namu?
Mama.
Ha? Yawwa, sannu da zuwa.
Ya gida?
Lafiya lau. Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Sannu. Alhamdulillahi, na ji daɗi sosai yadda ‘yata ta yaba da hankalinka kuma na ga haka. Don haka ka kwantar da hankalinka, nan ma gidanku ne. Kar ka samu damuwa, sadaki kawai za ka kawo.
Ina zuwa ɗaya ajiya.
Waya cikina! Yaya? Cikina!
Yasmin, me ne yake damun ki? Eh? Ki kwantar da hankalinki mana. Yanzu ke dan an ce miki wata ta ɗauke shi shikenan? Kina ma da tabbacin cewa shi ne? Eh? Mutum ya taso tun daga uwa duniya ya sai da rayuwar shi saboda ke, amma ke dan wawanci har yanzu kina tunanin cewa akwai wacce za ta iya ƙwace miki shi?
Haba Umma. Shi ne fa, baki ji yadda suka faɗa ba ne, Umma fa ba su san shi ba balantana su ce za su mai sharri fa, wallahi Umma Umar Faruk ne.
Ai ba shi ba ne, su kansu ba sanin shi suka yi ba.
Wallahi Umma shi ne.
To na ji, Umar ɗin nan fa saboda ke ya zo. Ya taso tun daga wata uwa duniya ya zo nan gurin saboda ke. Kina nufin yanzu za a iya canza mai ra'ayi ne? Eh?
Assalamu alaikum.
Za a iya canza mai ra'ayi ne mutumin da ya taso saboda kai? Amin wa alaikum salam.
Ya yanayin aikin namu ya kuma abu?
Hakuri da godiya.
Ofisa, yau ka zo ka same mu a cikin yanayin da ya wuce mu. Abin sai dai haƙuri. Yanzu bari in shiga in je in lallaɓo. Allah ya ƙara.
Hello? Ga mana a daidai inda kuka ce din. Ku fito daidai inda zan iya ganin ku. To ga mu nan zuwa, ga mu nan zuwa.
Umar, salon wayanka ya canza. Kalamanka sun sauya. Kuma a yanda kake waya na tabbatar da mace kake waya kuma gurin ta ka zo.
Ha, to yake so yi? Kinga, kawai babu wani ɓoye-ɓoye kawai. Maganar gaskiya shine eh da gaske gurin mace na zo. Wannan macen da nake waya da ita musamman saboda ita na yi kasadin zuwa garin nan, babu wani ɓoye-ɓoye kawai. Kuma ita nake so in aura insha Allah, shine maganar gaskiya kawai.
Yanzu Umar, abin da kai min ka kyauta kenan? Haka ka zauna kai min ƙarya? Ka ɓoye min abu? Sai gashi na zo na gane dama ka zo ka dasa min bom ne ya tashi da ni? Ka zo ka tarwatsa ni ne? Kana gaya min cewa ka zo ka bani farin ciki ne, ashe ka zo ka bani cikin damuwa ne ka tarwatsa rayuwata Umar? Ba kai min adalci ba Umar.
Kin ga ba wani ɓoye-ɓoye fa tsakanin na da ke gaba ɗayan mu duka maƙaryata ne mu. Dukkan mu maƙaryata ne kawai. Ga abin da ya kawo ni, idan kika ga za ki jira na in je in gama zancen da zan yi ki jira ni, in kika ga ba za ki iya ba kawai za ki iya tafiya ki.
Baka san ko su waye daga cikinsu ba?
Wallahi ban san su ba. Wannan shine zuwa na garin nan na farko. Babu wanda na sani a garin nan.
Kai, wannan masifa da me ta yi kama?
Yanzu taimako ɗaya nake so kuma dan Allah.
Kai ni tasha kawai in koma garin mu, ni hankali na zai fi kwanciya.
A'a, ɗauko min waya na.
A'a, Hajiya, ba na so a ja maganar nan ta yi tsawo. Tunda dai Allah ya sa an banni da raina, taimaka kawai in koma garin mu, ni kawai hankali na zai fi kwanciya, ba sai an ja maganar nan ba.
Faruk, da yammacin nan zaka tafi Kaduna? Ka san fa Kaduna da nisa. Kan dare ya maka. Ka bari sai gobe mana.
Hajiya, gwamma in tafi yanzu. Ko da zan mutu, gwamma in mutu a gidanmu ko kuma in mutu a hanyar zuwa gida. Hakan zai fi mun kwanciyar hankali.
Don Allah Umar, ka yi haƙuri ka haƙura da tafiyar nan mana, ka bari sai gobe don Allah Umar.
Ya haƙuri, ba wai na ƙi jin maganar ku ba ne.
Ya yi kyau. Ni ma ina nan ina iya na ƙoƙarin kafin dare ya yi. Kuma babu wata matsala, ni na san ta yadda zan ɓullo ma lamarin. Sai Shafa, zo nan. Ki kwashe kayan ki shigar da su daga ciki.
Wa inna ilaihi raji'una. Hakin ban tsoro.
Ki yi haƙuri mama, na san na tsoratar da ke. Na same shi mun yi magana, amma kuma ya tabbatar min da cewa bai da masaniya a cikin wa'innan abubuwan duk da suke faruwa. Sai dai kuma ya nuna min da cewa dalilin da yasa bai so a kira min 'yan sanda, bai so a ya tafi ya bar mu cikin tsaka mai wuya ne, dalilin nasa kenan.
Kuma haka ne, amma yaron nan jarumi ne. Kin tabbatar ya fasa tafiyan nan?
Eh, ya tabbatar min da cewa ba zai tafi ba, amma kuma abin da yasa yake so ya tafi din saboda mahaifiyar shi tana kwance ba ta da lafiya, ya taho ya barta. Dalilin da yasa yake son ya yi tafiya kenan.
To, Allah ya kare mu.
Amin.
Ismail ne mutum na farko da ya mamaya kuma ya taki sa'a lokaci ɗaya ya faɗa cikin zuciyata. Kwata-kwata da haɗuwana da Ismail har izuwa rabuwanmu kwata-kwata bai wuci awa ɗaya ba. Ga sarki Ismail.
Haba baiwa Allah. Tun can baya na biyo ki ina ta miki magana. Kin ki saurari ni. Balantana ma ki ji da wata irin tsaraba na zo zan tarbe ki da ita.
Wani daraja goro yake da shi banda wanda ya wuce a kasa shi a faranti, a yayyafa masa ruwa, a rufe shi da garara. A bi kan titi da shi, duk wanda ya gani ya taya, a tsaya a saida mai. To bari ka jin gaya maka, ni ba kalar wa'innan matan ba ne da zaka gansu a titi ka tare su kana musu magana.
Tabbas babu mutunci ga duk abin da aka kasa shi akan faranti aka bi titi da shi kowa ya gan shi. So nake in samu damar da zan bi goro har gona domin siyan shi lokacin da yake lulluɓe, kafin a kawo shi ga kasuwa a rarraba shi a kasa shi a faranti kowa ya gan shi. Hakika na yaba da hankalinki, shi yasa kika ga na biyo ki.
Kaga malam.
A baiwar Allah, baiwar Allah. Idan ki zo ki kamar yadda na gaya maka, wallahi tallahi halayyanta ne suka burge ni, kuma na ga har ga Allah idan na bari wannan damar ta kuɓuce mu ba lallai in ƙara haɗuwa da ita. Shi yasa na yi ta binta na ce dole sai na samu ganawa da ita, kaga ina ta jira tun daga rana har na kai dare. Saboda haka dan Allah dan Annabi ka gaya mata cewa ni ba cutar da ita na zo yi ba. Halayen nan za ta kyawawa su suka jawo hankali na nake son samu ganawa da ita. Da Allah idan Allah ya tabbatar sai ka ga Allah ya sa an zo an samu ci gaba da inda aka tsaya.
Haka ne. Na fahimci bayananka kuma sun min daɗi sosai. Ina zuwa.
Assalamu alaikum salam.
Yauwa, ga nan zuwa.
To,
Sai dai baka gabatar min da kanka ba.
Eh, ni ɗan kasuwa ne. Harkan shige da fice nake yi. Fatauci ke. Sunana kuma Ismail Abba. Shagona yana nan a Gumi Market. Idan ka je Mangal Plaza duk wanda ka tambaya Ismail Abba Ventures za a kawo ka har shagona. Kamar da yadda na gaya ma fatauci dai Allah ya rufa mana asirin mu fita mu siyo mu kawo mu siyar daga nan ma mu ɗiba mu siyar a can mu je mu siyowa mu kawo.
Shikenan, babu matsala, na gode.
Na gode sosai, na gode.
Gaskiya ni tunda nake wallahi ba taɓa ja min aji ba irin na yau. Yin saboda Allah da Annabi tun da rana kika shanya ni sai yanzu Allah ya sa na ganki, wai dan ma na haɗa da 'yan gida.
Kana nufin ka ce min tun ɗazu kana gate kana jira na?
Ke ku masu iya magana baki ji sun ce garin masoya ba za nisa ba, bare ni da garin mu ɗaya. Ai wallahi tallahi in kwana zan yi a nan kin san ba zan iya motsa nan da nan ba sai na ganki. Amma kin san wani abu kuwa? Wallahi tallahi yayinki yana da mutunci, ba ƙaramin mai fara'a ba ne, kuma daga ganinsa ma zai yi jama'a. In halinsa ya burge ni wallahi.
Ai kaɗan ma ka gani, don ma baka zauna da shi ba. Ai mutum ne mai sauƙin kai.
Allah, yanzu dai sha yanzu maganin yanzu, kin gane? Wallahi tallahi ni ba da wasa na zo ba. Ko yanzu idan aka ɗaura a shirye nake, na riga na gama shirya komai da komai.
Amma dai duk sauran unguwan zoma ai ta bari a haifi ɗan kafin ta yanke mai cibi.
Wai dan Allah barin tambaye ki mana. Ku asalin ku mutanen ina ne? Na ji Hausa ta zauna a bakin ki sosai.
Kaga kenan baka riga ma ka gama sani na ba, amma kake ta zumuɗin kai ko yanzu a ɗaura.
To ai baki sani ba. Ita bishiyar da 'ya'yanta za su yi daɗi tun daga fure ake ganewa.
Kaga, ina ka baro motanka?
Wallahi tallahi na baro ta can. Saboda tsabar zumuɗinki kuma makullin ma na bar sa a cikin motar wallahi.
Kaga, sai ka hanzarta kai saurin komawa kada garin gyaran gira a rasa ido.
Ai ni wannan idon da na samu ko ba gira ya min. Kuma duniya ma ta shaida wallahi tallahi na iya zaɓe.
Amma dai ba a wasa da farar gona. Dan idan ta zube, aiki ya riga ya tsaya, sai dai a koma gida.
Kin yi karin magana a baki. Na fuskanci cewa idan na tsaya a nan gurin kin dinga kawo su kenan daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, zan zo ɗaukar darasi.
Sai ka zo. Sai an jima.
Na gode. Da Allah a gaishe su a ciki.
Ki ne kullum ba kya girma, an dace kenan.
Kai, Umma, ya aka kika sani?
Ai aka ci labarin zuciya a tambayi fuska. Da gani da alamu kaman an dace. Kar ki manta, ƙwaye wayo bare ɗan kaza. Ni fa mace ce kuma uwa. Dole in san me kike ciki.
Gaskiya ne Umma, abinda babba ya hango, yaro ko ya Hausa ba.
Menene ne Shafa? Lafiya? Lafiya Shafa? Ke menene?
Wani mutum ne da motar shi da baƙaƙen kaya. Ba a taɓa komai nashi ba amma an kashe shi. A haka muka rabu da Ismail da rana tsaka. Shi yasa duk cikin samarina na fi ƙaunar Ismail.
Gaskiya yayan nan naki yana da kirki, duk da ma ba shi da yawan magana.
Sai ma ka zauna da shi zaka gane cewa bai da matsala. Hayaniya ce kawai baya so.
Tabbas yau kin mun ƙoƙari. Da fatan za ki ci gaba da bani haɗin kai yadda ya kamata.